Mayaƙa ne, ba 'yan ta'adda ba ne. Ba mu gadi ta'adda ba, ba mu gadi ta'addanci ba, amma mu mayaƙa ne. Shi ne ake cewa Gobir o yaƙi.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. A kai tsaye za ku saurari bayani daga bakin ɗaya daga cikin masarauta, wanda kuma jika ne daga cikin jikokin Bawa Jangwarzo, wanda kusan ɗan uwa ne ga marigayi Sarkin Gobir, wanda 'yan ta'adda suka yi wa kisan gilla a kwanakin da suka gabata, inda yake bayyana wasu kalamai, sannan yake kira da babban murya zuwa ga 'yan uwansa Gobirawa a duk faɗin Najeriya, kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu, Allah Ta'ala ya ji ƙan wannan bawa nasa, ya masa rahama, ya sanya aljanna ta zama makoma gare sa tare da mu baki ɗaya. Kai tsaye ku shiga zuwa ga bidiyon, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum. Yau ga shi Ubangiji Allah ya tara mu a nan wurin bisa ga mu zo mai addu'a wannan ɗan uwan namu, aminin namu, wanda Ubangiji Allah ya ma shahada za a cewa. Muna fatan Ubangiji Allah ya karɓe shi, Allah ya mishi gafara. Kuma duk wanda suka zarka nan wurin, Ubangiji Allah ya ba su ladan zakkuwa, kuma muna fatan Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi. Abin da za mu cewa, wannan kishin gilla da aka yi wannan ɗan uwan namu, ba mu da ke Gobirawa ba, ba mu da ke 'yan ƙasar Nijar ba, duka inda ɗan adam yake, inda duka musulmi yake, ya yi Allah wadai, ya yi tir da wannan ta'adda ɗin da aka yi. Ubangiji Allah dai ba azzalumi ba ne. Mun san kaya na suka ɗaukar kansu. Alhamdulillahi, za ni kira ga duka Gobira na duniya gaba ɗai. In roƙe su don Allah, don Annabi. Wannan abu bai da daɗi, mun san ciwon da ke akwai gare shi. Amma su bar komai wajen Ubangiji Allah. Ka a zo a yi irin wannan abu wanda ake cewa ramuwar gayya. A'a, mu jikokin jikokin Bawa Jangwarzo, mu mayaƙa ne, ba 'yan ta'adda ba ne. Ba mu gadi ta'adda ba, ba mu gadi ta'addanci ba, amma mu mayaƙa ne. Shi ne ake cewa Gobir o yaƙi. Wanda suka gadi ta'adda, to, mun san ko da ina suka gade ta, tahiya tahiya kawai har ga ta zo gare su. Ina amfanin ta'addanci? Mu na zaman girma da arziki muke. Gwamnatinmu kullum sahe da maraice ana addu'a Ubangiji Allah kawo da kwanciyar hankali, babu wata wariya, babu wani ta'addanci. Allah shi ka badawa. Amma wanda suka ba da, suka ɗauki wannan ta'addanci sana'a, ba za mu tsine musu albarka ba, amma za mu ci Ubangiji Allah shirya su. In kuma ba su shiruwa, ya Ubangiji Allah, ka san wanda za ka yi da su. Amma ina roƙo, ina neman duk Bagobiri, duk wanda abun nan ya mishi zahi, ko ko wasu ƴan uwanmu na jini, ko ko ƴan uwanmu na wasa, mun san rayukansu ya ɓace. Amma su bar mu Allah. Allah ba azzalumi ba ne. Mun tabbatar da ko yau ko gobe, kai ko a kiyama, wallahi wannan mutane ba za su kai labari ba. Mun san aikinsu. Mu jikokin Bawa Jangwarzo ne. Mu ba wannan da suke kira wai Hausawa kamar wani Maguzawa ba. A'a, mu ba Maguzawa ba ne. Mu musulmi ne. Ina gani kakan kakan kakana sunan shi Ibrahim. Ni sunana Abdulrahman. Ha? Ubana sunan shi Salihu. Kakana sunan shi Ibrahim. Mahaifin sunan shi Yakuba. Har a zo ga tun abin nan. Kenan babu cikin wannan salsala da na baku inda ada sunan wani Maguji a nan wurin. Amma mu musulmi ne, alhamdulillah, mun iya yaƙi, amma ba mu iya ta'addanci ba. Wanda kakannin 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 suka koya musu ta'addanci, to ga su ga Ubangiji Allah. Muna fatan Ubangiji Allah, wannan bawan Allah, Allah ya mishi gafara. Ba mu nema a zo a ce a yi ramuwar gayya.
A'a, mu bar ma Allah. Kama ka ce an zalunce ka, dan ma za ka ce Allah ya isa? Allah bai san mu kanshi ba. Ai Allah ya isa mu kanshi. Da ka ce Allah ya san mu, a'a, shi kan kanshi kuma ya rance zaki babu wanda zai shiga cikin aljanna da haƙƙin wani bawan shi. Jama'a, mu ta haƙuri, mu ta haƙuri. Muna godiya 100%. Muna godiya bisa zancen shugabanninmu nan Niger, inda mun tabbatar da akwai iko, akwai tsaro, ba tare da wata ƙasa maƙwabtan mu inda babu gwamnati babu shi. Mun san abin da muke kai. Ubangiji Allah shirya. Jama'a, Allah muku albarka, kuma mun gode. Allah ba mu damuna mai albarka, kuma Allah ƙara mu da kwanciyar hankali da wadata. Ubangiji Allah, wannan shugabanni na Ubangiji Allah sa musu albarka. Tunda mun ga alhamdulillahi, tahiya ta zama bambam da yau can da wanda ake yi. An gode, Allah saka da
To alhamdulillah, kamar yadda kuka saurara, wannan bayani ne daga cikin bayanan ɗaya daga cikin masarauta, kuma wanda kusan ɗan uwa ne ga marigayi Sarkin Gobir waɗanda aka kashe satin da ya gabata. So muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kansa, ya masa rahama, ya sanya aljanna ta zama makoma gare sa tare da mu baki ɗaya. Babu shakka waɗannan bayanai bayanai ne masu kyau, kuma bayanai ne waɗanda za su kwantar wa da 'yan uwa hankali. Duk da kasancewar al'umma suna cikin tashin hankali da nuna alhininsu, wanda kusan kwana 2 da suka huce har an gabatar da zanga-zanga a garin. So amma dai duka ɗan waɗannan abubuwan ana yin su ne saboda zuciya ta girgiza. So amma abin da ya kamata mu sani shine cewa kowane ɗan adam, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara, kowa mai mutuwa ne, kuma ita mutuwa guda ɗaya ce, sababinta ne yake da yawa. Wani za ka samu ya yi rashin lafiya, wani a kashe shi, wani ya mutuwar fuji'a, mutuwa ba tare da rashin lafiya ba, wani ya hatsari, tare dai da wasu dalilai da suke sabbaba mutuwa. Fatan mu dai duk inda musulmi yake ba shi da wani fata, tunda ya san ba zai iya tsere mutuwa ba, sai dai fatan ya cika da imani, ya yi kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kan musulmi maza, ya ji kan musulmi mata, ya ji kan musulmi duk a faɗin duniya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kan muminai. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan jiha tamu da ƙasa baki ɗaya. Ma'abota haja da buƙatu daban-daban, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya biya wa kowa hajarsa da buƙatarsa ta alkhairi. Marasa lafiya na musulmi, Allah ka ba su lafiya. Magabatan mu, Allah Ta'ala ya ji kansu, ya musu rahama, ya sanya aljanna ta zama makoma gare su tare da mu baki ɗaya. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah Ta'ala ya kawo mana ɗauki da agaji. Shugabanninmu, Allah Ta'ala ya riƙo da hannayensu akan abin da yake so ya yarda da shi. Mu kuma talakawa ya ba mu haƙuri da juriya wajen yi wa shugabanninmu addu'o'i na alkhairi. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.